Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da fafatawar da ake tsakanin Malam Triumph Kano da Sheikh Abbas Usaini Sadauki, a yayin da Malam Triumph yake gudanar da karatun littafin Al'uqudud Durriya da na Jawahirul Ma'ani, wanda Sheikh Abbas Usaini Sadauki yake bayyana wa duniya cewa duk karatun da Malam Triumph ɗin nan yake matsalo ba akwai matsala a ciki, yana karantawa ba daidai ba kuma ya fassara ba daidai ba. Inda zuwa yanzu insha Allahu za mu kawo muku martani tare da raddin da Sheikh Abbas Usaini Sadauki wa Malam Triumph akan maganar ilimin haƙiƙa, inda Malam Triumph ya bayyana wa duniya cewa babu wani ilimin haƙiƙa gaba ɗaya a musulunci, babu wannan, sufaye ne suka zo kawai suke magana ilimin haƙiƙa, kuma ilimin haƙiƙan nan shi sa su ɗan anti suke abin da su suka ga dama da nuni da zumman cewa su ƴan haƙiƙa ne. Wannan ilimin haƙiƙa dama irin abubuwan da su ɗan antin nan suke yi shine haƙiƙar, da dai ire-iren maganganun da Malam Triumph ya yi kwatankwacin haka. To insha Allahu yanzu za mu haɗa ku da Sheikh Abbas Usaini Sadauki a ji martanin da ya mayar akan haka, tare da tabbatar da cewa shi ilimin haƙiƙa nan a gidan Izala ma akwai shi ma, kuma da su ƙarin bayanai da ya yi akan ilimin haƙiƙa da na gaskiya da na ƙarya. A yi sauraro da kallo lafiya.
Shine magana. To sai a saka, sai a dawo kuma WhatsApp.
Okay, to.
Sai a saka na gaba.
Mu je na huɗu, na biyar kenan ko?
Na biyar, yauwa.
Ba wai kai ba. Sai ce wal haqa'iqu thalathatun, gashi nan diya abin nan, wannan zai kawo mana kashe kashen haƙiƙa din. To da haka wannan dai haƙiƙar ita ce dai abin da muke ji daga bakin sufaye, wanda su an anti suke tallatawa, wanda kuma sufaye suka gagara su yi musun samuwarta daga cikin littattafansu, wanda a lokaci guda ita ce kishiya shari'a. Shari'a shine abu Allah da addinin da annabawa suka zo da shi da littafi da kuma sunna. Amma ita kuma haƙiƙa shine yin wani abu saɓanin wannan. To kamar yadda na faɗa, babu haƙiƙa a cikin shari'ar musulunci. Ubangiji ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha wa la tattabi ahwa allazina la ya'lamun. Mun sanya ka bisa ga shari'a na al'amarin addini, ka bi, kakka bi soye-soyen zukatan waɗanda ba su da ilimi. To sannan Allah madaukakin sarki ya ce shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Nuhan wa Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Ma'ana dukkan annabawa akan shari'a suke. Kamar yadda Allah ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kowannen ku akan shari'a sa yake da kuma tsarin da muka dora shi akai na addini. Amma babu wani maganar haƙiƙa. Duk abin da za a yi na tawili a ce haƙiƙa shine ilimin da Annabi Khidir yake da shi, wai wanda Annabi Musa ba yi da shi. To ko hakan ne, mu Allah bai umarce mu da mu bi haƙiƙa ba. Abin da Allah ya ce mu yi shine mu bi shari'a. Su kansu annabawan shari'ar Allah ya ce su bi, duba da ayoyin da na kawo mana a baya. To da haka dai a nan an ce aljami'u, Shehu Tijjani aljami'a ya haɗa baina shari'ati wal haƙiƙa, da shari'a da haƙiƙa. Kaga kenan hatta yan haƙiƙa akwai su a ɗariƙar Shehu Tijjani, kuma shi ya zo da ita. Alfa'idan.
Shai ya haƙuri. Hakikan nan shekara 2 baya, sannan kuma Malam Fadil ina ba kun ce mana Sheikh Ibn ya taba hakika ba?
Na'am. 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 Ya taɓa, ƙwarai kuwa. Ya taɓa yi.
To gashi malamin Izala nuna wai babu hakika a cikin musulunci.
Unfortunately, wallahi, unfortunately, wannan abin takaici ne wallahi tallahi. Abun kunya ne wallahi, abun kunya ne.
Na'am.
Sai kaga wato akwai waɗanda suna izala da yawa wanda suna yin ɗan ɗalibta ta ilimi.
Na'am.
Wallahi waɗannan karatukan da yake ɗaukowa tuni sun wuce su. Wallahi ba za su yi challenging ɗin ɗariƙa da waɗannan abubuwan ba.
Kuma shai ne za a yi ana nufin hakika irin na su dan anti ne.
Saboda wallahi.
Saboda dan anti a nan ya zauna muƙabala da shi under 17 ya nuna cewa hakika ba musulunci ne, ba wai ɗarika ba ne.
Eh,
Shin wai ne maybe Malam Lawan yake nufi ba mu gane ba?
yawwa. To abin da yake ba wani abin da yake magana, ita haƙiƙan nan kwata-kwata babu ita. Ai haka ya faɗa.
Eh, wai babu, wai babu.
Kuma Yawwa, kuma da ya tashi sai ya fassara ta ya ce wai kishiyar shari'a, wai haƙiƙa kishiyar shari'a ce.
Na'am.
Kuma Shehu Tijjani ne wai ya zo da ita.
Eh.
Shine shugabanta.
Na'am.
To kaga wannan duk waɗannan yaran yan izalan nan ma wanda suke abu ɗalibta yanzu suke ta karatu, duk ba za su faɗi wannan ba, sun wuce wannan karatun. Mun ba su wannan karatun, duk sun gani sun karɓa wannan challenge ɗin, sun daina yin sa. To amma shi yanzu ya shigo dagar, shi yasa yake wa kansa tsirara. Yanzu wannan da littafin Ibnu Taymiya ne.
Eh.
Sunansa Al-Furqanu baina awliya'ir rahmani wa awliya'ish shaitan.
Na'am.
Saboda haka a wannan littafin Ibnu Taymiya yayi zancen haƙiƙa.
Shai shafi na nawa?
Har ma yauwa, shafi na 197.
To, masha Allah. Shai da zai mana kyau inda ka yi hoton wurin, saboda magana ne da ya yi very sensitive.
To,
Da ka yi hoton wurin mu haska ya so gani.
bara in ɗau hoton sai a karanta.
A ga shai jama'a, ga shai da ya ɗauko littafi na Sheikh Ibn Taymiyyah, kuma an ce Sheikh Tijjani shi ya kawo hakika, kuma shai ya nuna Sheikh Ibn Taymiyyah ya yi hakika. To ba mu sani ba dai tsakanin Sheikh Tijjani da shi Sheikh Ibn Taymiyyah wa ya riga wani zuwa.
Yauwa.
Muna son mu gani. Shi yasa jama'a kun ga ba mu bari shai yayi magana ba, shi an turo muna shafin da inda yake mu haska wa jama'a shai yayi magana akan haka.
Yauwa. Ƙwarai kuwa.
Na'am.
Gashi nan za mu ɗau hoton. Hoton guda biyu zai zo.
Na'am.
Tunda karatun ya juya baya. Yauwa.
To.
Bara in turo maka su ta ɓangaren da nake wannan. Ta ɓangaren da kake tura link, ta nan zan turo maka.
Okay. Aha. Seconds ɗaya, bari in ɗauko wannan waya.
Zan ɗan sa, bari in ɗan yi zane. Yau. Ga na ɗaya nan yana tahowa.
Aha. Aha, ya shigo.
Yawwa, to ga na biyun nan zan.
Shai, okay, inda ka yi makin ɗinsa wurin nan kenan ko?
Yawwa, eh. Yawwa, ga na biyun nan shi.
Oh, ‘yan TikTok ya kuri, zan nuna muku kuma, zan nuna muku in Allah yadda. To, ya shigo shek.
Yawwa, to ya sa na farko mu karanta.
Eh, ga na farko. Bari in short shi ma, ya so ya sake fito da kyau.
Yawwa. Yawwa.
Na'am.
Yawwa, mu karanta ko?
Eh, bismillah shek.
To abin da Ibnu Taymiya yake faɗa Yana cewa wa manidda'a, wanda ya da'awa, anna min al-awliya'i, cewa daga waliyai, alladhina balagathum risalatu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mallahu dariqun ila Allah, wanda ya da'awa a cikin ya ce shi waliyi ne, wanda kuma aiken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa, sai ya ce wai yana da wani hanya ila Allah, zuwa ga Allah, la yahtaju fihi ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda shi a wannan hanyar tasa wai baya buƙatar annabi kwata-kwata sallallahu alaihi wasallam. Yana da wata hanya zuwa ga Allah wadda baya buƙatar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata. Ibnu Taymiyya ya ce fa hadha kafirun mulhidun. Wanda ya faɗi wannan kafiri ne, mulhidi ne.
Na'am.
Sarki zaki, a nan maganar nan ta Ibnu Taymiyya, Shehu Tijjani yayi irin ta kwabo da kwabo
Na'am. Eh. To.
a Jawahirul Ma'ani.
A Jawahir ma.
Kwabo da kwabo. Kwarai ko ya faɗa haka shi ma Shehu Tijjani ya ce wanda ya ce wai yana da wata hanya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da yake samun ilimi babu wasiɗa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan kafiri ne. Jawahirul Ma'ani shafi na 184, bugun a Sheikh Tijjani Sisi Imam, sakin layi na ƙarshe. Shehu Tijjani yana cewa la wasiɗata bainal lahi wa bainal ibadi illa nubuwa. Ba abin da ke tsakanin wato Allah da bayinsa sai annabta. Wa man ramal khuruja anha, wanda ya nufi cewa zai fita daga harkar annabta, harkar shari'a, a ani annubuwa, Shehu Tijjani ce ina nufin annabta, ɗaliban da akhadhi anillahi min gairiha, ya ce wai zai karɓi wani ilimi daga Allah babu shari'a babu annabta.
Na'am.
Shehu Tijjani ce kafara, wannan kafiri ne, wa khasira dunya wal akhirata, ya taɓe a duniya da lahira. Ka ji abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, Shehu Tijjani ya faɗe shi kwabo da kwabo a cikin Jawahirul Ma'ani. To za mu ci gaba da karanta wannan littafin da yake kan fejin nan.
Okay.
Sai ce wa iza qala, idan mutum ya ce, inji Ibnu Taymiyya, ana muhtajun ila Muhammadin fi ilmi zahiri, ni ina buƙatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ilimin zahiri, ilimin shari'a, a nan nake buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam, duna ilmil baɗini, banda ilimin baɗini. Wato ni a ilimin baɗini ina da alaƙa da Allah, ba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ba. To wanda di ya faɗa haka, au fi ilmi shari'ati, ko kuma ni ina buƙatar Annabi sallallahu alaihi wasallam a ilimin shari'a, duna ilmil haqiqati, banda ilimin haƙiƙa. Okay, mun juya, afwan, a juya a sa feji na gaba.
Okay, na gaba wannan.
Eh. Yawwa.
Aha.
Yawwa. Au fi ilmi shari'ati duna ilmi haqiqati, ko ya ce ina buƙatar manzo Allah sallallahu a ilimin shari'a banda ilimin haƙiƙa, fa huwa sharrun min al-yahudi wan nas, inji Ibnu Taymiyya. Allazina qalu wa inna Muhammadan, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam rasul
Shayi ka kai da kace allazina qalu, she ka tsaya a network ya kibar ka tafi.
Na
Eh.
min al-yahudi wan nasara. Ibnu Taymiyya ya ce wani aiki ma'ana zai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ilimin shari'a banda sharri. Allazina qalu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rasulun ila al-ummiyin, an aiko shi ne zuwa karatu ba sa rubutu, Laraba kenan, duna Ahlul kitabi, banda Yahudu da Nasara. Amanu bi ba'din, sun ba da gaskiya da shashi, wa kafaru bi ba'din, sun kafirce wa shashi, zamo kafirai saboda haka.
Shayi. Shayi.
Na'am.
Ya haƙuri magana.
Na'am.
Karatu yana break. Ba mu ji da Da zai mana daɗin ka koma inda kace allazina qalu, mu koma baya, ya haƙuri shayi.
Na'am. To bari mu koma, ai so muke kowa ya ji.
Very good, Sheikh. Na shai Allah ya saka da alkhairi. Mun gode sosai.
Allahumma amin.
Na'am.
Yawwa. Ati duna ilmil haqiqati, ko ya ce zai bi Annabi ne sallallahu alaihi wasallam a ilimin shari'a banda na haqiqa, fa hu da nasara sharri. Allazina qalu, wannan da suka ce inna Muhammadan, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne zuwa Larabawa ummiye wanda ba sa karatu ba sa rubutu, duna Ahlul kitabi, banda Yahudu da Nasara.
Fa inna ulaika, waɗannan, amanu bi ba'dhin, sun ba da gaskiya da shashi, wa kafaru bi ba'dhin, sun kafirce wa shashi. Fa kanu kuffaran bi zalika, sai suka zamo kafirai sababin haka. Ibn Taymiya ya ce haka nan wanda yake cewa inna Muhammadan bu'itha bi ilmi zahiri duna ilmi baɗini, wanda yake cewa an aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam da ilimin zahiri banda ilimin baɗini, to wannan shi ma kafiri ne. Amana bi ba'd ma ja'a bihi, yayi ba da gaskiya da shashin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wa kafara bi ba'd ma ja'a bihi, ya kafirce wa shashi saboda bai da ilimin hakika ba. Fa huwa kafirun, wannan ya fi kafirci daga ma waɗancan Yahuda da Nasara. Li'anna ilmal baɗin, Ibn Taymiya ce domin ilmul baɗin allazi huwa, wannan da shi ilmul baɗin shine ilmu imanil qulubi, shine ilimin imani na zukata, wa ma'aribiha, da sanin zukata, wato wa ahwaliha, da halayen zuciya. Huwa ilmun bi haqa'iqil imanil batina, shi ilimi ne na sanin haƙiƙu, kaji haƙiƙu na
Hakika, na'am.
Yawwa, wa hadha ashrafu min al-ilmi bi mujarradi a'mal al-islam az-zahira. Wannan ilimin na haƙiƙa shine mafi ɗaukakuwa daga ilimi wanda kawai shi tsantsar ayyukan musulunci na zahiri kansa kawai shi ya tsaya kawai. To wancan ilimin da yake na baɗini, ɓoyayye na zuciya, nan shi ne mafi ɗaukaka daga ilimin zahiri. Wannan in ji Ibnu Taymiyyah al-Harrani. Wani ya iya cewa to ai Ibnu Taymiyyah ne kawai.
Shai wani Taymiyyah mai ba mu ji ba ya break.
Haƙiƙar addini. Yau wani ya iya cewa wai abin da ake nufi da haƙiƙa ai addinin musulunci kawai shine haƙiƙa. Za mu gaya maka addinin musulunci ƙwarai shine haƙiƙa, ma'ana ya ƙunshi ilimin haƙiƙa addinin musulunci. Saboda Ibnu Taymiyyah da kansa ya kawo batun waɗancan shaɗahat ɗin, wanda kai kake ganin cewar ai kishiyar shari'a ne, wanda ba kuma kishiyar shari'a ba ne. An faɗi maka cewar waɗancan maganganu da ake faɗa na 'yan haƙiƙa akwai, kuma dole ka yadda, dan Ibnu Taymiyyah ma an shayar da
akwai wannan hakika akwai shi, ba mu ji abin da ka karasa ba.
Yawwa, ilimin nan da ake magana na haƙiƙa, wanda wato wani ɓangare a cikin ilimin yake bai a wani hali da zai dinga yin wasu abubuwa wanda sun saba wa shari'a, waɗannan abubuwan. To a ƙarya yake yi, maƙaryaci ne. Akwai wanda kuma da gaske yake yi.
Okay, cikin
halin na gaske.
Shai maganan ya break, wato cikin hakikan akwai wanda shi nashi ƙarya yake yi.
Eh.
Akwai kuma wanda kuma
sosai, akwai wanda su suka fi yawa.
Shaida an duba muna network, gaskiya yanzu yana break sosai.
Bara in duba network din.
Eh, jama'a don Allah ku yi haƙuri. Da mu bari shai ya wuce haka, gara mu fahimta sosai, domin shai ya zo ya ɓata lokaci ne domin mu fahimta sosai.
Sosai sosai kuwa. Bara mu sake hawa.
Sheikh Ibn Taymiyyah mai ilimin hakika ne kuma da shari'a. In ji ma ɗauki. To, na'am. Eh, Sheikh ya dawo. To, bismillah Sheikh.
Yawwa, ana ji na yanzu?
Ana jin ka sosai yanzu.
To, alhamdulillah. Abin da nake faɗa shine kullum muna ƙara maimaitawa. Ilimin haƙiƙa akwai shi da shi. Ba wai Ibn Taymiyyah kaɗai ba, ba duk wani malami na musulunci wanda yake mu'tabari, wanda ya kai a musulunci ya sa akwai ilimin tasawufu, wanda wannan shine ake ce masa ilmul haƙiƙa, shi ake cewa ilmul baɗini, shi ake ce masa ilmu tazkiyatin nafsi, duk sunansa ne akwai wannan ilimin. Saboda haka, amma a cikin wannan ilimin Masa jazbu, ake ce masa sukuru ko kuma maye, wanda wannan halin in ya kama ka zai fauce maka hankalinka ne. Idan hankalin to kai ai a shari'a an maka uzuri ai. Ana ji na?
Eh, a yanzu ana ji.
Yawwa. To kai a shari'a ai an maka uzuri.
Eh.
Ka ai ba abin da za a yi masa saboda babu hankalinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wanda yake wannan surutan idan an duba baya cikin hayyacinsa da yake maganganun nan, shi baya cikin hayyacinsa, sai a yi masa hukunci ɗaya da mahaukaci. Duk da shi aljanu ne suka fusge shi. Wannan kuma
Eh, Allah, network Malam Abbas gaskiya ta ƙarshen nan yana so ya ba mu matsala.
Bari in sauka in dawo.
To ya Maulana. Jama'a mu yi haƙuri, Malam zai dawo yanzu. Insha Allah sha ci gaba. Eh. Malam zai dawo yanzu. To, in ji Malam Abbas wai Sheikh Ibn Taymiyyah mai ilimin hakika ne da kuma na shari'a. In ji Malam Abbas. Eh. Sheikh Tijjani Ahmad wani ya za rubuta wai ƙarya ne. To ga mutum na karantowa cikin littafi inda kaga gaskiya ƙarya ne ko gaskiya ne, in an buɗe layi she kai ma ka zo, kuma in ka zo kai ma ai ba za mu yadda ka zo ka ce ƙarya ne kawai tsaga ka wuce ba, a she kai ma ka karanto kan da malam ya karanto, wani ya ce wai ƙarya ne ko bai, a kai ma she ka karanto, ba za ka yi ka zo ka ce malam abin da ya faɗa ba haka ba ne, she ka karanto kan da malam ya karanto. To bismillah Sheikh.
Yanzu yayi?
Eh, yanzu muna ji Sheikh.
To abin da muke faɗa wannan duk malaman musulunci sun yarda, illa iyaka akwai waɗanda maƙaryata ne kuma su suka fi yawa a wannan zamanin, wanda holewa da ya kai su suke ɗaukan wannan al'amari ya zamo hanyar da za su yi rashin arziki, su yi rashin mutunci, kuma su kafa hujjewar abin nan akan daidai suke. Saboda haka wannan hukuma ita ce take da a kansu. Duk wanda ya wata magana ko ya aikata wani aiki, hukuma ta kamo shi. Idan ta kamo shi, su sufayen nan sun ajiye ƙa'idoji wanda ake gane wannan halin nasa na gaske ne, wannan kuma na ƙarya. Idan na ƙarya ne, in kafirci mutum ya, in hukuncin kisa ne a kansa, a kashe shi. Idan bulala ce, a yi masa bulala. In menene wani hukunci za a ɗauka a kansa, ko menene shari'ar musulunci ta tanada na wanda ya wannan abin a masa, babu wani sufi da ya musu haka, babu shi. Kuma wannan Ibnu Taymiyyah al-Harrani halin, idan halin na gaske ne, ya ce lafiya lau, ba su da matsala. Wannan mun karanta, mun karanta, in ya shiga wannan halin yana iya cewa shi ne Allah, shi ne Allah. Ya ce kuma bai da laifi, saboda me? Baya cikin hayyacinsa sanda yake faɗan wannan abu. Abun kunya ne malamin izala ko ɗalibin izala ya fito yana cewa wai ba ilimin hakika.
Na'am.
Wannan abun kunya ne. Wannan muna gaya maka hujja da Jawahirul Ma'ani kawai ba, da Ibnu Taymiya muke kafa maka hujja, kuma da abubuwan da ya rubuta akan waɗannan halayen da waɗannan abubuwa. So da ilimin hakika ya ce ma wanda bai da shi ba ma kafiri ne. So da haka ga janye jikinmu ga kanan gashi.
To Alhamdulillah ‘yan uwa, Sheikh Abbas Usaini Sadauki kenan tare da mai girma Sarki Zaki aka saurara a yayin da Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya yi maiwa da Malam Lawan Triumph raddi akan inkarin ilimin haƙiƙa da yake an ji ya ilimin haƙiƙa da yayi. An ji ya ce Sheikh Abbas Usaini Sadauki ya tabbatar da cewa lallai akwai ilimin haƙiƙa ranar gaskiya, wanda su kansu ilimin haƙiƙan nan ma gashi nan an ji ya ce Sheikh Abbas ya kawo Ibn Taymiyyah, babban shehun Izala, shi kansa ya yarda da ilimin haƙiƙa da sauran kuma hujjoji da Malam Abbas ya kawo, kuma tare da bayyana cewa lallai akwai ilimin haƙiƙan na gaskiya, akwai kuma na ƙarya, kamar su yacce su ɗan anti suke fitowa suke yi, da Malam Abbas ya bayyana wa duniya cewa irin abin da suke ɗan sana'anta suke yin nan da zumma haƙiƙa wannan kauce hanya ne, babu shi a musulunci, shirmansu suke yi, ba musulunci ba ne ba da sauransu. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.